Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gwamna Abba Kabir Yusuf ya fara kaddamar da hukumar tsaro a jihar mai suna Kano State Neighborhood Watch Corps a filin wasa na Sani Abacha. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya fara kaddamar da sabuwar rundunar tsaro mallakin jihar, wato Kano State Neighborhood Watch Corps. An fara bikin kaddamar da hukumar a wani taro na musamman na faretin kammala horo da a gudanar a ranar Talata 23 ga watan Disamban 2025 a filin wasa na Sani Abacha da ke Kofar Mata. Wata sanarwa da Darakta Janaral kan kafafen yada labarai Gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa da aka fitar ta ce za a yaye jami'an domin inganta tsaro a jihar. Premier Radio ta wallafa cewa jimillan jami'ai 2,000 ne aka ɗauka aiki a wannan sabon shiri, inda maza 1,870, mata kuma 130 za su ringa aiki ƙarƙashin rundunar. Za a tura su zuwa dukkanin ƙananan hukumomi 44 na jihar domin taimakawa hukumomin tsaro wajen yaki da manyan laifuka da kuma kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Rahotanni sun nuna cewa rundunar za ta samu cikakken kayan aiki, ciki har da makamai da alburusai, domin ba su damar fuskantar barazanar tsaro yadda ya kamata. Hakan kuma Gwamna Abba Kabir Yusuf zai mika motoci 88 na Hilux da kuma babura 440 ga sabuwar rundunar domin sauƙaƙa ayyukansu a faɗin jihar. Yayin da ake ci gaba da taron a Kano, Premier Radio ta wallafa wani bidiyo ke nuna cewa gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda yana magana kan muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin jihohi. Gwamna Dikko Radda ya ce rashin tsaro baya la'akari da jiha, dole ne dabarun tsaronmu su zamo ɗaya bai ɗaya a tsakanin jihohinmu. Ina ba da shawara mu gwamnonin Arewa maso Yamma mu yi aiki tare domin tabbatar da tsaro. Ya ƙara da cewa a shirye gwamnatin Katsina take wajen aikin da ya kamata. Gwamnan ya kuma nuna kudirin gwamnatinsa na aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran jihohi domin inganta rayuwar 'yan sa-kai da ke taka rawa wajen kare lafiyar jama'a. A halin da ake ciki, ana ci gaba da taron kaddamarwa a Kano, inda ake jiran sauran manyan baki su gabatar da jawabinsu ɗaya bayan ɗaya. Daga cikin manyan baki da suka halarta akwai Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu, Dikko Umar Radda gwamnan jihar Katsina, da kuma wasu manyan jami'ai daga ciki da wajen jihar Kano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.